Wallahi kuwa babu ranar da za mu yi kima a wurin mutanen Saudiya sai ranar da shugabanninmu suka san kansu, suka san kuma matsalolinmu. Kaga nan gurin mun saya fika in dai kai dan Najeriya ne. Lokacin muna karatu a can ɓoyewa muke, ce min aina, sai ce ni dan kamar ne ni, wallahi tallahi, wallahi kuwa. Ko in ce ni dan kamar ne, ko in ce ni dan Burkina Faso, ko wani Chadi Chadi, kawai in ce ni dan can ne kawai shakuru. In dai ka shigo cikin gari, musamman a Makka, dan Balarabe in kai dai yana ganin kai dan Najeriya ne, to asali shine ka zama mutuwan banza, har sai in yau da gobe ta nuna kai mutumin kirki ne ya yarda. Amma da ka ce Najeriya, to mutuwan banza ke. Ba bambanci tsakanin dan Najeriya da mutumin banza a wurinsa, kalmomin ɗaya ne. Sai in yayi mu'amala da kai yau da gobe, yau da gobe, to yau da gobe ta nuna masa eh to kila a Najeriya wannan ɗaya cikin dubu kenan. Akwai wani dan uwa ya je wurin wani mutumin Pakistan zai sayi tufafi, to akwai kayayyakin da ake ratayewa, ya ga wata riga mai kyau ta yara ya saya, ko dai wani tufafi ya saya mai kyau. To da ya saya biya kuɗin, tunda wannan dama nuna sample ne, samfuri ne ake nunawa, sai ya ce a kawo masa cikin leda, ba zai ɗauki wannan ba. Sai ce me yasa ba za ka ɗauki wannan? Ce ta yi ƙura. Sai to kai ɗan Najeriya har ka wani abu mai ƙura a wurinka? Yace ba gashi nan matan ku suna zuwa inda ake jefar da abinci ba a bola, suna ɗaukan gwangwanayen Coca Cola su je su sayar, su kai wa kamfani a biya su. Ba gashi nan matan ku suna kaza ba, gashi nan matan ku suna kaza ba. Zai mayar masa da martani, ce ba wata magana da zaka faɗa mu. Yace ba ni riyal 10 zan tsayar maka da matan Najeriya guda 5 a nan akan hanyar su, kowace ta yadda za a yi fasikanci da ita riyal 2, amma kai ga riyal 1000 ka nemo yar Pakistan guda ɗaya da za ta yadda a yi fasikanci da ita kan riyal 1000. Yana da magana da zai faɗa? To wato shi yasa ni nake fahimtar in dai ka san ya kamata kuma kana da kishin kana so a yi ya kamata, sai Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so.